Tashi mu yi karatu da gaske. Yanzu kwanan nan sai da na zubar da hawaye, sai da na zubar da hawaye ni kaɗai, na kai minti 10 ina kuka kamar an mun mutuwa. Da na ga wai a Ilorin wata makaranta ta missionary tana nuna, tana celebrating yaran makarantar fiye da 30 sun yi scoring sama da maki 300 da wani abu a JAMB, makaranta ɗaya a Kwara, garin Malam Aminu, ba a Delta ko ina ne ko Abia da sauransu ba, a Kwara. Yara fiye da 30 a makaranta ɗaya sun yi scoring sama da maki 300 a JAMB. Muna nan muna bacci. To a waɗannan abubuwan muke buƙatar mu farka. Yaƙin da ke gabanmu yaƙin ilimi ne. Mu rufe ƙofa mu yi karatu, mu rufe ƙofa mu kutsa fannonin ilimi mabambanta, mu ma mu zama maɗaukaka a cikin fannonin ilimi, mu zama maɗaukaka a cikin technology, mu zama maɗaukaka a cikin duka ilimomin gudanar da rayuwa. Mu ba kanmu shekara 200 muna karatu, ba don mu danna Yahudawa ba, don mu ma Yahudawa adalci, don mu koya wa Amerika adalci ta gaskiya, don mu koya wa Birtaniya munafuka adalci ta gaskiya, don mu koya wa Amerika azzaluma adalci ta gaskiya. Mu gaya masu muna taimakon wanda aka cuta ko kafiri ne, muna yaƙi da wanda ya cuta ko musulmi ne ɗan uwanmu, uwa ɗaya uba ɗaya. A tsaida wannan adalcin na Allah akan wancan zaluncin da muke rayuwa a ciki, kuma wallahi ba mu yadda da shi ba, wallahi ba mu yadda da shi ba, wallahi ba mu yadda da shi ba. Ko da cewa ba mu yadda da shi nan ba zai rasar da mu komai a duniya. Mun yadda, mun karɓa, mun ɗauki Allah subhanahu wata'ala akan Amerikar banza, azzaluma, maƙaryaciya, mayaudariya. In na faɗi wannan ina nufin tsarinta na gudanarwa, ba ina nufin talakawanta ba, ba ina nufin mutanen ƙasanta wanda su suka bayyana kowane irin taimako da nusra ga ƙadiyyar Falasɗin fiye da kowa ba. Saboda haka ƙadiyyar Falasɗin ƙadiyyar mai cuta ne da wanda ake cuta, ƙadiyyar azzalumi ne da mazlum, ƙadiyyar makhur ne da ƙahir, ba wata ƙadiyya ce daban da wannan ba. Kuma wallahi da sauti mai ƙarfi muna ɗagawa wannan abin da ake yi, kuma duniya ma duk ta gani, ko ba mu faɗi ba. Muna da videos na Turawa yanzu haka ina da fiye da 20 wanda suke nuna ashe dama suna jin kunyan values ɗin da suka ɓata lokaci suna karantawa suka zama professors, ashe dama duk ƙarya ne. A aikace gashi duk ya ƙaryata, America ta ƙaryata duk values ɗin da take kira zuwa gare su, Birtaniya ta ƙaryata duk values ɗin da take kira zuwa gare su da baki. Saboda haka ɗan uwa dama ce yanzu, in ba don social media ba, da kafin social media tura Yahudu abin da suke ƙoƙari sun mallaka ila, saboda haka ba wanda zai san me suke yi a duniya. Albarkacin social media wannan na wannan zamani shi yasa wannan yaƙin duk da figures da Sheikh ya faɗi da sauransu na waɗanda aka kashe da abubuwan da aka rasa, amma duk da haka wallahi a ƙarshe adalci shi ya yi nasara a wannan yaƙin, domin sun kashe, sun ƙona gidaje, sun yi nasara akan gidaje, amma wallahi sun rasa zukatan mutanen duniya, ba wai musulmi kaɗai ba, mutanen duniya gaba ɗaya, talakawa masu son gaskiya da ma wanda suke ruɗaɗɗu yanzu, ko dai ka sami wanda ya tsaya ya ruɗe ne, ko ka sami wanda ya san kai ashe duk abin da muke kira ga shi ƙarya ne, da koma yana kira zuwa ga adalci, yana jin kunyan jingina kansa ma da ƙasashensa da daulolin da yake intisabi da shi. Kuma ku bari a je akwatin ƙuri'a a America, za ku ga tabbacin abin da nake faɗi. Assalamu.